A wannan gabar nake so in miƙa saƙon godiya da fatan alheri zuwa ga matar gwamnan jihar Gombe, Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya. Wannan matar, wallahi bari ku gaya muku wani abu. Mu da ke tana muna daga cikin wanda in ta tashi yin abu wani lokaci tana saka mu, wallahi muna sanin alherin wannan matar. Yanzu kwanan nan wasu abubuwa ta kusan guda huɗu a jere, wanda dukkansu ni ɗin nan ina cikin wanda ta sa aka turo min bakant kuma na raba hatta a cikin wannan anguwar. Amma mun yi abin a ɓoye ne saboda mun san in abin ya bayyana wasu hankalinsu zai tashi kuma za su nuna cewa suna buƙata, kuma abin nan ba zai wadaci kowa da kowa ba. Na farko, ta zo ta yi na 'yan mata masu ƙananan sana'o'i, ta ba su jari naira 50,000 50,000. Don Allah, wannan alheri ne ko ba alheri ba ne? Kusan mutum 400 haka ta raba musu. Don Allah, an kai 50,000 50,000 sau 400, ƙaramin kuɗi ne? Ta zo ta yi na masu buƙata ta musamman, irin guragu da makafi. Kuma wallahi wallahi in ka je, in dai kai ba gurgun ne na gaskiya ba, ka san mutanenmu suna da matsala. Kuma in ba maka ko an baka abin nan, wallahi koro ka za su yi. Ga Malam Aminu yana daga cikin shaida. Haka ne, Malam Aminu? Haka ta raba kati, muka zo nan muka samu wasu bayin Allah a nan muka ba su, suka je. Wallahi kowanne mutum ɗaya naira 200,000 aka bashi, naira 200,000. Don Allah, in dai sana'ar za ka yi, 200,000 ba ta ishe ka kaɗan lallaba ba? Ba sai na kama suna ba, a cikin anguwan nan haka muka zo muka raba abun nan, kuma suka je suka karɓa kuma suka amfana. Sannan ta zo ta yi na dattawa, tsofi, tsofi da ka sani, tsoho tukub tukub. Wallahi haka ta zo ta raba waɗannan abubuwan, har gida za ta aiko katukan nan a bamu malam a raba wa tsofi su je su karɓa. Kuma in ka je suna kallon ka, in ba tsoho ba ne kai za ka yi waje. Wallahi tsofin nan ake buƙata su je su ma su duba me ya kamata su yi. To masu irin wannan ƙoƙarin dole mai musu addu'a, irin waɗannan abubuwa da suke na keɓo matasa da 'yan mata da tsofi da guragu da makafi wajen su ga cewa sun samu harkar abin yi, dole mai musu addu'a. Don hakan, Her Excellency, muna miki addu'a, Allah ya saka miki da alheri da wannan ƙoƙari da kike, kuma a ci gaba da wannan ƙoƙari domin yana rage raɗaɗin harkar rashin abin yi da zaman banza a cikin al'umma.